إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin tasha mai albarka Africa TV 3, a wannan sabon shiri namu, wato yininka a Ramadan, wanda bi iznillah za mu yi ƙoƙarin tattaunawa akan muhimmancin watan azumi, da yadda ya kamata mu tarbi watan azumi, da yadda ya kamata mu tsara wa kanmu wato kwanaki yinikan Ramadan da dareren Ramadan, domin mu samu cikakkiyar gajiya, mu samu amfanuwa da wannan alkhairi da Allah subhanahu ta'ala ya bamu, wannan wata mai albarka da Allah subhanahu ta'ala ya wato keɓanci wannan al'umma da shi da kuma wa'annan alkhairai da ke ciki. ‘Yan uwa, sanin kowa ne ya san cewa wannan wata mai girma, wata mai daraja, shahru Ramadan, wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne mai matsayi, wata ne da Allah subhanahu ta'ala ya yi kyauta zuwa ga al'umman musulmi na nashi domin su amfani su ci gajiyar shi. Kamar yadda muka sani cewa idan muka kalli lokaci bayan lokaci, muna jin cewa akwai wasu lokuta masu falala, masu daraja da Allah subhanahu ta'ala ya sa a cikin wato shekara. Ka ce wasu tasha ce da za ka tsaya, wato gidan mai ne da za ka tsaya ka ɗibi guzurin mai, ko kuma wani kasuwa ne ko wani wuri ne da za ka tsaya ka sayi abubuwan ka na buƙata kafin wani wata da za a ƙara tsaye da wata kasuwa. Wa'annan wurare da point point inda Allah subhanahu ta'ala ya aji a cikin watanni da kwanaki suna nan da tarin yawa a cikin shekara. Yayi ne domin ya ba mu wata falala, ya buɗe mana wata ƙofa wanda za mu shaƙi iska na rahama da gafara da kuma ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙara samun wato imani da mu cika wato a burgamin mu wanda za mu zama mun yi guzuri domin zuwa lahira. Idan muka kalla, akwai watan Ramadan wanda yake wata mai daraja, wata mai albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi. A cikin Ramadan ɗin nan aka sanya Lailatul Qadr. Idan ka wuce Ramadan sai aka ce maka Shawwal, ga fa'idodin da ke cikin azumin Shawwal, shidan Shawwal. Ka wuce Shawwal, ka yi Zulqa'ada, Zulhijja, aka ce maka ga hajji ta zo, ga falalan kwana 10 farko na hajji, ga falalan ranar Arafa. Sannan da Zulqa'ada da Zulhajji da Muharram ka ce maka ashhurul hurum ne. Allah subhanahu ta'ala yana ninninka ladaddaki a ciki, yana ninninka lada, kuma yana girmama a saba mashi a cikin wa'annan watanni. Muharram, watan da Allah subhanahu ta'ala ya fi so a yi azumi bayan Ramadan a cikin shi. Haka za su zo a watanni ɗin nan, ko ina kana samun wasu kwanaki irin azumin Ashura wanda ake a cikin Muharram. Allah subhanahu ta'ala ya sanya muna wa'annan gaba-gaba da point-point, madakata inda za mu iya ƙara samun wato guzuri na imani. Daga cikin wa'annan ko wanda yake jigon su shine akwai watan Ramadan, domin dukkan su galibi za ka isko kwanaki ne a cikin watanni, amma shi watan kancankan Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a cikin shi. Watan Ramadan wata ne mai albarka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan watan Ramadan ya shiga yakan ce atakum Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, watan da tuftahu fihi abwabul jinan. Idan dakhala Ramadan futihat abwabul jinan, za a buɗe ƙofofin wato aljanna. An buɗe ƙofofin aljanna domin don a shiga.
Ghulliqat abwabun niran, za a rufe ƙofofin wuta a cikin Ramadan. Wa suffidat shayatin, za a ɗaure shaidanu. Don me ake haka? Domin mu samu kuzari, mu samu dama da za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Azumi a karan kanshi wata ibada ce mai daraja, mai falala. Ya zo a cikin hadisi hasan, manzo Allah ya ce as-sawmu la ijla lah, azumi ba wani abu da ya kama da shi wajen samun lada da daraja. Ya ishe ka hadisin Bukhari da Muslim, manzo sallallahu ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajahu 'anil nari 70 kharifa. Duk wanda ya azumin kwana ɗaya don Allah, Allah zai nisantar da, wato nisantar da shi daga wuta shekara 70. Wannan yana nuna cewa darajar Ƙur'ani da azumi ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa za su yi ceto ranar alkiyama. Ƙur'ani ce, ya Allah, na hana shi bacci yana karanta ni cikin dare yana neman ladanka. Azumi ce, na sa shi jin ƙishirwa, na hana shi cin abinci da shan ruwa da sha'awan shi saboda kai ya yi wannan azumi. Duk suna neman ceton bawa a ranar alkiyama. Don haka wannan wata mai albarka da Allah ya gwama da wannan ibada mai daraja mai kima, wato azumi, wanda bai da abu kamar yadda manzo ke cewa kullu amal ibn adam lahu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala hadisul qudsi, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Allah yake cewa a cikin hadisul qudsi dukkan aikin dan adam nashi ne. Wasu ma suka ce an ƙirga mashi ladar shi, ya san abin da za a bashi, illa sawm, sai azumi, fa innahu li, wannan nawa ne, ni zan ba da ladar shi ba tare da cewa an ƙirga ba. Wasu malamai suna ɗaukar inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab tana magana akan azumi, cewa ana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da ƙididdiga ba, za a ba su. Shi yayi daidai da wannan hadisi na Abi cikin Bukhari, illa saw fa innahu li, nawa ne kuma ni zan saka da shi. Ba a san iya sakamakon yadda Allah subhanahu ta'ala zai yi ga wanda yi azumi. Akwai ƙofa ta aljanna kan can kan cikin ibadu, ita ce take da ƙofa wadda ake cewa Rayyan, ba masu shigar ta sai masu azumi. Don haka wannan daraja da Allah subhanahu ta'ala ya sa a cikin wannan ibada, su ce as-siyamu junna, azumi katanga ne daga wato wuta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la khulufu fa sa'im, wato warin da ke fita ga bakin mai azumi saboda yunwan da ya sha, wannan warin da numfashin da ke fitowa daga cikin shi har ya fito a bakin shi ya fi miski kamshi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk saboda daraja da ɗaukaka da ƙima ta wannan ibada. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ibada ta kasance a cikin wannan wata mai daraja mai ƙima, wanda wannan zai baka cewa wannan watan yana da daraja, yana da ƙima. Su don haka ga watan yana nan tafi, watan zai zo, wato na Ramadan ya zo a wajen, wato a cikin wa'annan kwanaki masu zuwa da muke fuskanta, ga watan zai zo. Yaya za mu yi mu ci gajiyan wannan alkhairi da yasa Allah subhanahu ta'ala ya sanya Lailatul Qadr a cikin shi, ya sanya azumin shi ga aladan da za mu sun ya samu a nisantar da shi daga wuta, ya sanya itikafi a cikin shi da sauran alkhairai da suke cikin wannan wata. An san addu'a, akwai thalathu da'awat mustajaba, addu'o'i guda uku inda Allah yana karɓan su, daga ciki akwai addu'ar mai azumi. To duk wa'annan alkhairan da suke tafi, ina jin cewa ɗan uwa kana jin shauƙi, duk wani mumini yana jin shauƙi cewa ya zai fuskanci wannan wata na Ramadan, yana tunanin ya za a iya ci gajiyan shi. La'alla cewa idan kai wannan Ramadan ba za ka sake wani Ramadan ba. Wasu sun mutu sun halarci Ramadan da ya wuce, ba za su halarci wannan ba. La'alla har cikin yanzu waɗanda suke kafin watan Ramadan ɗin nan yanzu gashi kusa kusa ba za su halarce shi ba. So kowa daga cikin mu yana fatan idan Allah subhanahu ta'ala ya sa ya halarci Ramadan, ya me zai yi a cikin Ramadan? Ba wani wata da muminai da musulmi kowa maza da mata suke shauƙi, suke dako cikin murna da jin daɗi da bege irin watan Ramadan. To gashi Allah subhanahu ta'ala ya raya ka. Magabata sun kasance suna yin addu'a Allah subhanahu ta'ala ya isar da su su isa zuwa ga watan Ramadan. Gashi Allah subhanahu ta'ala ya raya ka. La'alla ni ko ke da muna cikin wanda za su halarci watan Ramadan.
Wani tsari, wani shiri kai, wani tanadi kai na cin gajiyar wannan Ramadan? Cin wannan Ramadan da zai same ka, wani gajiya? Ka san cewa dai watan Ƙur'ani ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kamar yadda za mu ji manzon Allah sallallahu alaihi ya halin shi Qur'ani. Shahar ne, wata ne na baiwa da kyauta da sadaka, wata ne na tausayawa waɗanda ba su da shi, wata ne na sadar da zumunci, wata ne wanda duk alkhairan da ka yi ana ninninka maka. Sannan kancan kan wata ne da aka ɗaure shayatin, hanyoyin da duk za su sa ka saba wa Allah subhanahu ta'ala an toshe maka su, an rufe shayatin. Kana jin yunwa, kana jin kishi, wanda sha'awa da son yin wani abu da ba daidai ba na bin son rai, sai idan ƙoshi ya zo ne duka jijiyoyinka suna cike da ruwa, kana jin nishaɗi, sannan za ka yi. Sai aka sanya maka yunwa a ciki, ba abin da kake tunani sai bauta wa Allah subhanahu ta'ala. Sannan kuma za ka ga 'yan uwanka musulmi duk a cikin wannan watan kowa abin da yake ibada, wanda zai ƙara ƙarfafa ka ya zaburar da kai akan yin wannan ibada da kuma cin gajiyar shi. So da ni da kai da ke, yaya za mu ci gajiyar wannan wata? Ya za mu yi duk yininmu a cikin Ramadan na yau ya kasance ya fi na jiya, na gobe ya kasance ya fi na yau? Kullum mu ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Mu sani wannan wata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana hawa mimbari aka je yana cewa amin, amin, amin su uku. Bayan ya gama, sahabbai suka ce me yake cewa amin? Ce Jibril ne ya zo yana cewa Allah ya turmuza hanci duk mutumin da ya isko ɗaya daga cikin mahaifan shi ko dukansu biyu suna raye, amma haka suka mutu bai yi abin da Allah subhanahu ta'ala zai gafarta mashi ta dalilin biyayya gare su ba. Jibril ya yi addu'a, manzo Allah ce amin. Taki na biyu, Allah ya turmuza hancin duk wanda aka ambace ni wato ba tare da yayi mun salati ba. Jibril ya yi addu'a, manzo Allah ya ce amin. Allah ya turmuza hancin duk wanda Ramadan ya nisantar da shi daga Rahman, duk wanda Ramadan ya shigo har ya fita ba tare da ya yi sanadi abin da zai Allah ya gafarta mashi zunuban shi ba. Watan nan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayi wani daren Ramadan kan cankam kwana 30 kacal, Allah zai gafarta mashi abin da ya gabata gaba na zunuban shi. Duk wanda ya tsayi wani Lailatul Qadr, Allah zai gafarta mashi abin da ya gabata. Kai duk wanda ya azumin watan Ramadan, Allah zai gafarta mashi abin da ya gabata zunuban shi. Hadisai ingantattu na Bukhari da Muslim, hadisan Abi Huraira. Azumin a gafarta maka, ƙiyamin a gafarta maka, Lailatul Qadr idan ka dace da ita a gafarta maka. So wani irin alkhairi akwai wani wata da wannan alkhairai na gafara da hanyoyin gafara suka tattaru a ciki irin watan Ramadan? Babu. Don haka wannan watan ya fi kowane wata daraja daga cikin watanni waɗanda muke da su, ya fi kowane wata matsayi, ya fi kowane wata tarin alkhairai, wanda ba wanda zai yi hasaran wa'annan alkhairai sai wanda yake nisantacce daga rahama Allah subhanahu ta'ala. Kada ka zama cikin marafkanannu wanda Allah subhanahu ta'ala zai buɗe maka taska ta alkhairi, ya buɗe maka babi da ƙofa wanda za a ce zo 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 ga gafara, zo ga gafara, amma ya kasance ka kau da kai, ka juyar, ka bari wannan gafaran ta wuce ka. Su da haka wannan wata mai daraja mai albarka, Allah ya ba mu ikon cin gajiyar shi da amfanuwa da shi da samun gafaran da ke ciki, kuma ya nuna muna wasu Ramadan ɗin wato da yawa da yawa da yawa a cikin yi wa Allah subhanahu ta'ala da'a. Ran za mu dakata a cikin wannan shiri, sai idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu shiri na gaba domin mu zo da wani babi na fa'idantuwa da watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.